Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin jauhari, wato yaƙutu da harshen Larabci. Amma kafin mu ci gaba, ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Shi jauhari ko yaƙutu a mafarki farin ciki ne da wasanni na jin daɗi. Saboda haka wanda ya mafarki ya sanya zobe na ainihin yaƙutu ko jauhari, to wannan mai mafarki idan yana da niyyar aure a ransa ko yana shirin aure, to mafarkin nasa yana nuni da ainihin kyawun matar da zai aura da kuma inganci da kuma addininta, insha Allahu. Saboda zancen Allah cikin Suratul Rahman aya ta 58 da ya ce ka annahunnal yaqutu wal marjan. Sannan wanda ya samu wani ɗan ɓari, ya tsinta wani ɗan ɓari ko kuma wani rididdigaggen jauhari a mafarki, hakan na nuni da zai samu wasu dukiya kenan a zahirin rayuwa, insha Allahu. Hakanan idan mutum ya yi mafarki ya ga yana fito da jauharai, ainihin jauharai masu yawa daga kogi, wannan a mafarkinsa yana nuni da samun dukiya ne masu yawa a zahirin rayuwa, insha Allahu. Shi dai mafarkin yaƙutu a wajen malami ilimi ne, a wajen attajiri kuma fataucinsa ne. Sannan mafarkin yaƙutu a wajen mara lafiya samun tsira ne daga azaban wuta, domin shi yaƙutu wuta ba ta cinsa. Sannan wanda ya mafarki ya ga wani abu ja mai kama da yaƙutu a hannunsa, amma dai ba yaƙutun ba ne, to hakan na nufin ana kiransa da sunan sharifi kuma shi ba sharifin ba ne. Fassara kenan daga littafin Tadirul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. A kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allah za mu ba ku amsan su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.